Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku je yadda aka rantsar da sabon shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye, kuma kazalika dai za dai ku ji yadda Senegal ɗin ta fara shirye-shiryen shiga cikin ƙungiyar AES, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kuma kazalika dai Senegal dai ana sa ran za ta daina amfani da kuɗin sefa ƙasar, kuɗin bugun ƙasar ta Faransa. Kuma kazalika dai Senegal za ta yanke duk wata hulɗa da ƙasar ta Faransa, wanda dai tabbas tun daga lokacin da aka sanar da cewa Basiru Diomaye Faye shine dai ya lashe zaɓen ƙasar, ƙasar ta Faransa ta shiga tsalla-tsalla. A kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasashen Afirka da kuma yadda aka gudanar da bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar ta Senegal. Da kuma haka zalika dai a can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar za dai ji wata ziyara da ƙasar shugaban ƙasar ta Chadi ya turo sako zuwa ga Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya da kuma Nijar da Mali da Burkina Faso. Da dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Amma masu sauraro dai, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, ga dai 'yan tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ƙasar ta Senegal ta shigo ƙungiyar ta AES ta haɗe kai da Nijar da Mali da Burkina Faso? Kuma kazalika shin kuna goyon bayan ƙasar ta Senegal ta daina amfani da kuɗin sefa? Kuma kazalika shin kuna goyon bayan ƙasar ta Senegal ta dakatar da amfani ta dakatar da kuɗa da ƙasar ta Faransa? Za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayin a sashenmu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. An dai rantsar da zababben shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye a matsayin shugaban ƙasar na biyar yayin wani katafaren biki a babban birnin ƙasar, wato Dakar. Shugabannin ƙasashen duniya sun halarci bikin rantsarwar da suka hada da shugaban Najeriya kuma jagoran ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka a ta yamma, wato ƙungiyar ECOWAS, wato Bola Ahmed Tinubu. An dai tsaura gagarumin matakan tsaro a gurin rantsarwar. An tsaura matakan tsaro a kewayen fadar shugaban ƙasar yayin bikin rantsuwar da sabon shugaban ƙasar. Mr. Faye ya yi nasara da kashi 54 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen da aka jinkirta akan abokan hamayarsa na haɗakar jam'iyyu masu mulki. A ranar Juma'a ne kotun kolin ƙasar ta yammacin Afirka ta tabbatar da Mr. Faye a matsayin wanda ya ci zaɓe na ranar 24 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024. Sauyin shugabancin bai kasance na kai tsaye salin alin ba daga shugaba Macky Sall mai barin gado zuwa ga shugaba mai jiran gado ba, Diomaye Faye. Kafin a kai ga zaɓen, ƙasar ta yi fama da tarzoma mummuna bayan da shugaban Sall ya yi yunƙurin jinkirta zaɓen, domin dai kamar dai baya so a gudanar da zaɓen ne, kamar dai akwai wata makudi da kuma munamuna da suke shirin kullawa. 'Yan ƙasa kuma suka ce sam, haka zalika kotu ita ma ta ce sam. A da ya kamata a tun baya dai ya kamata a yi zaɓen ne a ranar 25 ga watan Fabrairu, amma ya ɗage shi zuwa watan Disamba, abin da kotun kolin ƙasar ta Senegal ta haramta, ta ce sam ba zai yiwu ba. Bugu da ƙari, shugaban mai jiran gado ya shaki iskar 'yanci ne daga kurkuku 'yan kwana 10 kafin zaɓe albarkacin afuwar gwamnati. To dai tabbas Basiru Fayome mai shekaru 44 sai da ya je gidan kaso ana kwana 10 kafin zaɓe kafin ya samu iskar 'yanci. A jawabin da ya gabatar na nasarar da ya samu a cikin harshen Faransanci da kuma Wolof, Faye ya ce abin da zai ba fifiko a mulkin nasa shine sasanta al'ummar ƙasa da ƙoƙarin samar da sauƙin tsadar rayuwa da yaƙi da kuma rashawa da ake fama da shi a ƙasar ta Senegal. Ya kuma yi alƙawarin wanzar da salon mulki na 'yan gaba da gaba dai, wato ra'ayin sauyi na dunkulalliyar Afirka, domin mayar da ƙasar kan turbar 'yancin ƙasar da ya ce an ce fanar a rahusa. Sabon shugaban ƙasar da ya ce cewa tabbas ƙasar ta Senegal ba ta kan mulkin turban dimokuraɗiyya, domin tabbas wasu azzaluman ƙasar sun sayar da ƙasar ne ga wasu ƙasashe a rahusa mai sauƙi. Ya ce cewa a shirye suke tsaf domin ganin sun sayar da ƙasar tasu, kuma kazalika sun ɗaura ƙasar ta Senegal akan turba na gaskiya. Ya kuma alƙawarin wanzar da salon mulki na yin gaba da gaba dai. Haka kuma ana ganin zai nemi sauya kuɗin ƙasar daga sefa da ƙasar ke amfani da shi a yanzu. Tabbas dai ana ganin sabon shugaban ƙasar kamar dai zai dakatar da amfani da kuɗin sefa na bai ɗaya a ƙasar ta Senegal, wanda dai Nijar da Mali da Burkina Faso su ma dai suke da kudirin haka, kuma kazalika sun ɗauki hanyar sauya kuɗin. Yanzu kuma ga ƙasar ta Senegal.
Sai dai kuma sabon shugaban ƙasan ya ce zai yi ƙoƙarin mayar da ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Nijar cikin ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO. Sai dai kuma a wannan ɓangare dai ƙasar Mali da Nijar da Burkina Faso al'ummar ta gani suke fa tabbas kamar fa kawai dai Basiru Faye dai wannan furucin kawai ya yi dai ne dai a lokacin da ake rantsar da shi, amma ba lallai ba ne ya iya ma kusan sasancin ya mai da Nijar da Mali da Burkina Faso cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Tunda dai Nijar da Mali da Burkina Faso har yanzu dai ECOWAS ta zuba ido tana jira ta ji daga bakin su akan su dawo cikin ƙungiyar, amma kuma har yanzu suka yi shiru. Mutane da dama ne a ƙasar ta Senegal na ɗaukar Mr. Faye, wanda zai kasance shugaba mafi ƙarancin shekaru a Afirka, inda yake da shekara 44, a matsayin wata alama ta kyakkyawan fata. Hakan ya sa suke cike da burin zai fitar musu da kitse daga wuta, ya samar musu da sauyin da suke matuƙar buƙata a ƙasar mai yawan jama'a sama da miliyan 18. Ana ɗaukar ƙasar mafi zaman lafiya da ci gaban dimokuraɗiyya a Afirka, kasancewar tun da ta samu mulkin kai daga Faransa a ranar 4 ga watan Afrilu shekara ta 1960 ba ta taɓa faɗawa hannun mulkin soji ba. A taƙaice dai ba a taɓa yin juyin mulki a ƙasar ta Senegal ba. Amma sai dai kuma 'yan Senegal ɗin suna zargin shugabannin da cefanar da ƙasan garahusa ga sauran ƙasashe. Hakan ne ma dai yasa aka fara kira ƙasashe da su fara koyi da irin yadda gudanar da zaɓe a Senegal cikin kwanciyar hankali lami lafiya. Dabannin al'umma ne dai suka taya sabon shugaban ƙasar wato Faye murnar nasarar lashe zaɓe. Kuma kazalika Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun yi na'am tare kuma da farin cikin jin irin yadda aka rantsar da Basiru Diomaye Faye a matsayin sabon shugaban ƙasar na Senegal, wanda dai yana da mafi ƙarancin shekaru, wanda shekarunsa ba su wuce shekaru 44 ba. Sai dai kuma a daidai lokacin da ake rantsarwar shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, kuma kazalika shugaban ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ya dai samu nasarar halartar bikin rantsarwar. Sai kuma yanzu dai dubannin al'umma fa, musamman ma dai a farcin, domin fa yanzu gani ake fa kamar Faransa komai nata ya zo ƙarshe a ƙasar ta Senegal, domin tun dai a lokacin da kotu ta sanar da Mr. Faye a matsayin wanda ya samu nasarar lashe zaɓe na shekara ta 2024, tun daga nan dai Faransa ta fara shiga cikin tsilla-tsilla, domin fa tabbas za ta ƙara rasa wani gagarumin gurbi a Afirka, domin fa tabbas shi fa wannan shugaba dangwale aka yi aka zaɓe shi, ba ma na mulkin soji ba ne, don haka yana ma da iko da zai gudanar da abin da yake so ba tare da an ce za a sanya musu wasu takunkumai ba. Shi yasa dai 'yan ƙasa su ma da dama suna goyon bayan da a dakatar da amfani da ƙasar ta Faransa a cikin ƙasar tasu, domin tun da suka ba su 'yancin kai, amma har yanzu dai 'yancin babu wani abin da yake nuna a ƙasar, kamar yadda Faransa take ci gaba da mulkin mamaya a Nijar da ta a baya da kuma Mali da kuma Burkina Faso, har sojoji suka samu nasarar kifar da gwamnatin ƙasashen guda uku na Nijar da Mali da Burkina Faso, tare kuma da datse duk wata hulɗa da ya danganci ƙasar ta Faransa. Daga bisani kuma suka fice daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO, kuma suka ce a lambaran ba za su dawo ba, yayin da suka garza suka karkata akalan kusancin su da ƙasar ta Rasha, wanda ake sa ran cewa ma da cikin kwanan nan dai za a fara koyar da harshen ƙasar ta Rasha a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a duk wasu manyan makarantu, domin ƙara nuna wa Rasha da ƙara nuna duniya cewa tabbas Nijar da Rasha sun riga da sun zama aminan juna, kuma kazalika za su yi aiki tare cikin kwanciyar hankali da kuma jin daɗi ba tare da tauye haƙƙin kowane ɓangare daga ciki ba.